Rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin namu na yau da gobe, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin ɗin New Africa TV Hausa, wanda yake Khartoum, babban birnin Sudan. A yau ma cikin ikon Allah tare da ni akwai babban bako kuma ɗalibi a cikin manya-manyan jami'o'in ƙasar nan, wato Garden City, wacce aka fi santa da Larabci Garden City, wanda aka fi saninsa da Muhammad Ya'u Zangina Kantsi. Malam Muhammad, barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka dai.
So Malam Muhammad, a al'adar shirin namu na yau da gobe tarihi ake bayarwa akan rayuwa da kuma gwagwarmaya da sauran ƙalubale na rayuwa da ka samu. To Malam Muhammad, za mu san fara jin sunanka da kuma a jihar da ka fito.
So da farko dai masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sunana kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, Muhammadu Zangina Ya'u Kantsi, wanda aka fi sani da Zangina Kantsi. So ni dai haifaffen jihar Kaduna ne, a nan na taso, na yi karatuna na firamare, na yi makarantar Islamiyya, na yi secondary, sannan kuma na wuce zuwa mataki na gwagwarmaya na rayuwa inda na ɗan fara koyarwa da al'amura na yau da kullum, sannan neman karatu ya kawo ni nan ƙasar Sudan.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice.
Malam Muhammad, da za ka iya tuna a ina ka fara karatun naka na firamare kafin ka fara sakandare?
Eh to, da yake makarantun da na ɗan yi suna da ɗan dama. Amma dai farko na fara karatuna ne da yake an haife ni a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu cikin gundumar Tudun Wada. So na fara karatuna ne ɓangaren Islamiyya, inda na fara a makarantar da ake kira Madrasatul Abdulaziz Littarbiyyati wa Ta'alim. To amma an fi santa da makarantar Ali Dan Hassan saboda shi ya assasa ta.
Makarantar Ali Ɗan Hassan.
Saboda kusa da mu kuma tun muna zuwa ma ba rijista. Da ƙafa muke takawa kawai, yayyen mu za su tafi a ja mu a tafi da mu. Nan ne makarantar da na fara yi ta farko a rayuwata.
A shekara ta?
Wallahi ba zan iya lokacin a muna yara.
Za ka iya tunawa ba.
So bayan nan da muka ɗan fara wayo shine aka ɗauke mu kuma aka kai mu makarantar boko. Inda na fara karatu a makarantar Nagari na Kowa, wadda aka fi sani da makarantar Indagi. Tana nan daidai wurin da ake ce ma 'yar kasuwa kan Ibrahim Taiwo Road a cikin garin Kaduna.
Na'am. So Malam Muhammad Zangina Kantsi, a ada kafin ka zo ƙasar Sudan karatu, ko a gida ka yi irin karatuttuka na makarantar Islamiyya haka, irin su Kur'ani da sauran karatuttukan hadisi?
Eh, ai maganan karatu shine na ce maka makarantun da yawa. Yanzu kawai wannan na faɗa maka makaranta ce ta firamare duka. Saboda a firamarin ma ɓangaren Islamiyya dai tun da na shiga ita makarantar Abdulaziz, daga nan na gama na yi zuwa aji shida wanda muka fi sani da saukar Alkur'ani. Bayan na gama nan na zarce zuwa gaban Mutawassit wadda take gaba da firamarin kenan. Na yi daga aji ɗaya zuwa har aji uku. Daga nan na wuce Higher Islamic Studies.
Masha
Duka dai a wannan makarantar, amma lokacin tana jingine ne da mashhuriyar makarantar nan wacce aka fi sani da makarantar Cancangi, Abubakar Gumi College.
Ya Bakar Gumi.
Can na je. Sannan ɓangaren boko kuma daga nursery har zuwa primary 3 na yi a nan Nagari na Kowa wacce aka fi sani da Indagi. Daga nan na komo zuwa ga Antinica School wacce take nan cikin sabon garin Tudun Wada Kaduna. Na ƙarasa daga primary 4 har zuwa primary 6. Sannan a wannan lokacin na riƙe shugaban ɗalibai ɓangaren aikace-aikace wanda aka fi sani a turance da Labour Prefect.
Lebo, na'am.
Eh, so sannan kuma na dawo bayan na gama firamare a nan sai na wuce babbar kwaleji da take Kaduna wacce take Kurmin Mashi. Na yi ta, amma ni ban yi ta a matsayin ɗalibin kwana ba. Saboda ni zuwa na dawo a lokacin a keke muke zuwa. Muke zuwa muka dawo. So daga nan na yi daga aji ɗaya ne junior secondary school, daga JS1 zuwa JSS 3. Sai na ƙara kuma dawowa makarantar mu Antinica School. Na zo nan ne secondary school. Na yi daga SS1 zuwa SS3.
SS3.
Eh.
To Malam Muhammad Zangina, kamar da ka faro wannan abin naka kake faɗa mana sakandare da kuma firamare, shekarun sun yi yawa, tunda kai ma ka ce ba za ka iya faɗan shekarun naka ba. To Malam Muhammad, za ka iya faɗar abokananka wanda kuke makarantar nan da shi?
Wallahi abokanai tabbas da wanda ai ba za ka manta da su ba. Kaman abokanai na a nursery zan iya tunawa da Shafi'u, su Abdulmalik. Sannan a firamare zan iya tunawa da su Mustapha, wanda shi mun ma haɗu da shi a nan Sudan.
A Sudan. Wataƙila ma jami'a ɗaya.
Mun haɗu da shi lokacin da na zo Sudan. Na fara jami'a Afirkiya kafin na bari na koma jami'ar Garden City. So mun haɗu da shi. Kusan ɗan uwa ya zama ɗan uwa dama can tun gida, anguwan mu ɗaya da shi, wuri ɗaya muke da shi. So da na zo nan kuma ma ka zama ma wuri ɗaya muke, ko ɗazu ma muna tare da shi.
To, masha Allah. To Malam Muhammad, ga ka a Sudan. Ya aka yi ka sami dama ka tsallako daga ƙasa Najeriya ka zo ƙasar Sudan karatu a cikin ta?
So wallahi yanayi ne na neman ilimi. Kamar yadda muka sani a Najeriya muna jarabawa kusan kala uku ne ma ko huɗu.
Hudu tabbas.
Idan mutum ya gama, mutum zai yi WAEC ɗin shi, zai yi NECO, wani ya yi NBAIS, wani ya yi NABTEB, wani dai. To a lokacin nan na gama na yi JAMB. Da na yi JAMB, so maki na bai kai ba, ina ganin da maki ɗaya ne, ana neman 180, ni na samu 179. So
Me kake nema kenan a wannan lokacin?
Na nema zan karanta nursing science a wannan makaranta.
Kasu kenan?
Usman Dan Fodiyo, Sokoto. To na nema, so sai kuma na sa Kaduna Polytechnic, wacce take nan electrical engineer, a'a, SLT, Science and Laboratory Studies, shi na nema. To wannan shekarar dai ban samu dama ba. Shine.
To nufi na lokacin da ka tsallako ƙasar Sudan, ka tsallako ne da daman da admission ɗin ita Garden City ɗin ko kuma ka tsallako da wani admission ne?
Yanayi na rayuwa, saboda tun muna gida, kamar yadda na faɗa, ni duka karatun hannu biyu nake tafiya tare da su, boko da islamiyya, kusan tare nake tafiya da su. So a lokacin kuma ga yanayi na aiki, don ina gamawa kusan ina ganin a shekaran da na gama, shugaban malaminmu na makaranta sai ya nema da cewa in zo da Allah in riƙe mai wani aji a nan cikin makaranta. So inda na shiga ɓangaren kuma ɗalibta da kuma koyarwa kenan. Zan je na koyar, zan je makaranta da safe in koyo, zan kuma zo da rana ni kuma na koyar. So lokacin na fara wannan, je in koyar har zuwa ga ƙananan yara, manya, matan aure, har zuwa ga mazan aure. Duka ba wanda ban koyar ba. Sai nan a lokacin to ina cikin wannan abun ban samu admission ba ga wancan, so sai Kadpoly, Kaduna Polytechnic kenan, suka ba da admission. So a lokacin ban samu ba, sai da na ƙara jira shekara, na ɓata shekara. So sannan dai daga ƙarshe dai abin da ya faru, mai gidanmu aka fara maganar kamar dai almara haka, ka ce to Sudan za ka tafi.
Ita ga take ai.
Eh, kawai ina ga maganar ba a yi wata ba ana maganar, sai gani a cikin ƙasar Sudan. Na zo zan fara karanta shari'a.
Masha Allah.
Zan karanci Islamic law a jami'a Ƙasa da ƙasa ta Afirka da ke nan Sudan.
ƙasa da ƙasa.
So yanda aka yi na zo na tsinci kaina a Sudan kenan.
Na'am. To Malam Muhammad Zangina, me ya baka dama, ko in ce me yasa ka canja ita jami'ar ƙasa da ƙasa ɗin da ka zo da ita kenan ɗin ka koma ita Garden City?
Eh, to gaskiya ta wasu dalilai ne guda biyu zuwa uku haka. Na farko dai, tun da zan taho gida, ni an zo sai da mahaifinmu ya zaunar da ni, ya ce cewa ka faɗa me za ka je ka karanta. Sai na ce mai zan tafi na karanta common law ko Islamic law. Sai ya ce mun to shi kenan. Sai aka zo Sudan za a nema, sai aka kira ni. Ranan da aka kira sai aka ce man an samu makaranta, amma makarantar da aka samu gashi gashi. Sai na ce mai to ni a nemo makarantar da zan yi karatu da turanci. To yanayin shi kuma ya ga Na yi NBIS, na yi menene kuma duka takarduna na turo mai, sai ya kai ni makarantar
Ka iya Larabci NBIS, Jami'a Afirkiya.
Jami'a Afirkiya. Yanayin karatu suke. To ni kuma tun da na zo sai na samu wani rauni gare ni. Ba wai larabcin ba ne ba na ji, ba kuma abubuwan ba ne dai kawai. So da na zo, yawanci ka san lecture yadda ake dai cakuɗa ta da darijiya ake cakuɗa ta. To kawai sai na ji abin ya fita daga raina saboda ga abin da aka ce zan yi, na tarar da wani abu na daban.
Kai tunanin za ka tarar da su da Turanci ko kuma da Larabcin da kake ganewa da shi za su
Yawwa. Wannan shi.
To Malam Muhammad, a matsayinka ka ba mu tarihin rayuwarka a gida, ɗalibi ne kai mai son karatun likitanci. In kai magana ka nemi jami'o'i ko in ce ka nemi kwalejijjika wanda za ka yi harkar jinya da sauran karatun likita. To Malam Muhammad, me ya canja maka wannan ra'ayin yanzu ya zama to ba wannan abin kake ba, ka tafi wani fanni daban?
To ka san mutum na girma ne, yana ƙara samun wasu fikirori da wasu abubuwa da suke kawo ci gaba a cikin rayuwa. Sannan kuma zai duba ya gani ne menene mutanenmu ba su da shi. Inda ka duba rayuwa yanzu a duniya, zaka ga duk abin da ake yi, harkar sadarwa ba inda bata shiga ba a duniya. Ci gaban kimiyya da fasaha, wato technology, ba ɓangaren da bai taɓa ba a rayuwa. So da na tashi na gani, na ce to ga ɓangare kaza kuma duka yanzu kai ka zo ka duba, ko a nan Sudan ka kasa ɗalibanmu da waɗanda suke karantar fasahar tattara bayanai da watsa shi, computer science, information technology. To in ka duba ɗaliban da ke karatun likitanci ɓangaren lafiya sun fi mu yawa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To shi yasa maka bai kamata duka mu ɓangare mu rinjaya a janibi ɗaya ba, wani wuri kuma muna da tawaya.
Zama ɓangare Gaskiya ne.
Wannan shine.
Wannan shine kenan ya sa ka canja ka tafi can kenan. To Malam Muhammad da Zangina kansa, akwai ƙalubale a rayuwa da mutum ke fuskanta a harkar karatunsa. Ko kai ma ka ci karo da wannan ƙalubale din?
Eh to, ƙalubale tabbas wannan abubuwa ne na rayuwa haka. Na fuskanci ƙalubale da dama cikin rayuwa, kamar na wannan, na taɓa zama a gida kusan na yi shekara ban je karatu ba saboda matsala na lafiya. Sannan kuma na fuskanci ƙalubale kamar yadda na faɗa maka lokacin da na fara koyarwa kuma ni ɗalibi ne. Saboda menene? Idan ka duba lokacin duka bani da kusan cikakken lokaci, saboda zan tashi da safe, duk da ƙuruciya ina da abokai, ina son wasa ga abubuwa, amma ni zan tashi da safe zan tafi makarantar boko. Idan na tafi makarantar bokon nan, zan dawo 2 saura. Ƙarfe 2:30 kuma ana so a ganna a aji na shiga na fara koyarwa. So ƙarfe 2:30 zan shiga aji in fara koyarwa. Sannan yanayi zan juyo kuma in zo neman karatu na nema, saboda wancan da safe kaga na je boko ne. Zan dawo islamiyya daga ƙarfe 4 zuwa 6, saboda ita muna farawa ƙarfe 4 zuwa 6 ne, Litinin, Talata, Laraba. Ranar Asabar da Lahadi kuma za mu je tun 8 ɗin safe, sai bayan azahar za mu dawo. Wannan shine.
To Malam Muhammad Zangina, kamar yadda ake cewa Allah ɗaya gari banban. Daidai da lokacin mu na Najeriya, ko in ce lokacin mu na garfi Afirka, mafi yawancin ƙasashe ba irin lokacin sa ne a Sudan ba. To Malam Muhammad, ya aka yi da irin lakcocin safe da irin lakcocin rana, wanda za ga lokacin ƙarfe 8 ƙarfe wajen 6 ne ko 5 a gida Najeriya? Ya aka yi da bacci wajen jurewa a tashi a tafi a ji wannan karatun har Allah ya zama to yanzu kuma ma an gama digiri din, masters ake neman shiga?
A nan to ai shine ban kai ka ga ƙalubale na rayuwa ɓangaren karatu da na fuskanta ba a Sudan. Tabbas kalubalen da na fuskanta, ni gaskiya mutum ne da jikina ina da yawan zufa. So kuma na zo Sudan akwai yanayi na zafi.
Digiri yana karuwa.
Eh, digiri yana karuwa. Sannan da yake kuma na bar inda nake da makarantar da na fara na koma can, in ka duba Garden City tana kasan Burri ne. Sai na yi tafiya za na makaranta. Ga tashi da safe ma dole sai ka tashi ka shirya da wasu saɓanin Afirka kana tashi kawai za ka shiga wurin lecture. So gaskiya na ɗan samu wannan. Sannan kuma yanayi na abinci ma da na tsinci kaina a Sudan, ko man girki idan na ji ana girki wa yayai Yana hawa man kai sosai.
To Malam Zangina, inda ka fara yana hawa maka ɗin nan, za mu barka ka sha ruwa, in ya so ɗan minti kaɗan sai mu dawo sai mu ci gaba da yadda aka tsaya.
To shi
To masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa da akwatikan talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mun zaki da kan sha. Bisalam.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, za ku iya kasancewa tare da mu ta lambobin da suke wucewa ta kan akwatunan talabijin ɗinku domin ku sharaka a cikin shirin namu da muke na yau da gobe, wanda muke tare da Muhammad Ya'u Zangina Kantsi. To Malam Muhammad Ya'u Zangina Kantsi, muna jin ƙalubalen ka, muka tafi hutun rabin lokaci domin ka sha ruwa ka huta kuma.
Gaskiya ne. So shine na ce kamar yadda da na tsinci kaina a Sudan, yanayi na zafin rana da kuma abinci. In ka duba abincinsu, ko shinkafa da ta zama kamar abincin duniya, ga duk inda ka je za ka same ta. To in ka duba ka gani yadda muke dafa ta, yadda muke sarrafa ta, ba haka a nan ake sarrafa ta ba a Sudan. Gaskiya na sha wahala lokacin nan, duk da cewa akwai wurin da ake abinci na 'yan Najeriya, amma a lokacin ban sani ba. Saboda da na zo farko da na ci ful, barkewa ne da Gudawa.
gudawa.
Sannan da na sha shayi da adas da ish ɗin nan, na je na fara amai.
Adas.
So na fito kawai na rasa kuma ga mai. Ni nake ganin kaman ko da irin kaza mandi haka in na je na siya, ita kanta wannan mai ɗin Eh, zai hau kaina.
irin soyayyar gasasshiyar kaza.
So gaskiya ɓangaren abinci, kafin daga baya mu zo mu nema wuri mu fara girki, shi na samu sauƙi lokacin. Dan lokacin sai dai mu anso abinci na ƙa'a, mu sa mata mai da yaji, mu sa
na wurin inda jami'a take ba da abinci kenan mutum ke karɓa.
Yawwa, saɓanin gida kuwa da wani lokaci abincin kama na safe sai zo ya tarar da na rana, ko na rana ya zo ya tarar da na dare, baka ɗauka ba. Wani lokaci kana ma bacci za a taso ka, ce ba wannan bai ɗauki abincin shi ba. Yanayi irin wannan da canji kuma na
weather,
na environment ma.
Wurin da kake rayuwa. Idan ka duba ka ga yadda muke rayuwa gida, ka saba za ka je ka zauna ka tattauna da 'yan uwa da abokan arziki.
Da iyaye.
Nan kuwa idan ka duba, idan mutum ya shigo Sudan a baƙo, zai ga kawai ba ma shi da wani wurin zuwa, ko ba haka ba, sai dai ya zauna iyakaci ya je masallaci ya lecture, ya dawo ya bacci.
Ya je lecture,
Yanayi na jikina kuma ni na ma ɗauka na kamu da rashin lafiya ne saboda yawan bacci da nake yi. Idan na je ne lecture na dawo, daga na ɗan fita rana ta bige ni, ina ɗan zama sai in ji gyangyaɗi ya fara ɗauka na. Ina ɗan zama sai in ji gyangyaɗi ya fara ɗauka. To duka a wannan lokutan ma na ɗauka kawai cewa ban da lafiya ne ko wani abu ya same ni haka. To kafin dai na zo na saba kuma mu shiga har gwagwarmaya kuma Eh, ta rayuwa a Sudan kuma.
Ta ɓarki. Na'am, amma Muhammad da ya Zangina kansa, har yanzu baka yi wa masu kallon mu tambayar amsar da na tambaye ka bana wajen jure lecture nan, wajen ƙarfe 8 mutum ya tashi ya tafi lecture, kuma mutum yana jan bacci haka zai haƙura ya tashi ya tafi. Ya aka yi aka jure?
Ai, Shi ne nake faɗa maka, na ce maka ni da ba ma kusa nake da lecture ba, dole sai na tashi da wuri. Sannan wani lokaci zaka ga lecture ce ma zaka yi ta lissafi. Dan ba zan manta ba da lokacin da aka zo aka ɗauki calculus, aka saka mana calculus ƙarfe 3 rana, 3 zuwa 5 na rana. Haka za ka fito cikin zafin ranar nan ka kama hanya ka tafi cikin lecture nan ka dawo. Wani lokaci ma har mun fi son lectocin safe, saboda da safe ne za ka fito, ka san ranar in dai aka ce maka 9 ta yi rana, kuma Sudan zafi ya ɗauka, kuma wani lokaci har zuwa sai ƙarfe 5 za ka ga ranar ta yi sanyi, ta fara sanyi. So in ka duba ka gani lecture safe kuma kafin 7, 6, kasan kuma yanayi na Sudan, za ga ƙarfe 6 ma rana ta fito, gari ya fara ya ma ya haske gaba ɗaya za a ce. So haka wannan lecture safe ta zama mana kamar lecture ce ma da muke so, saboda za mu je mu dawo, sai ka samu lokacin zafin nan kai kuma kana ka samu kuda inuwa ne ko wani wuri ne kana huta.
Masha. To Malam Muhammad da ya Zangina Kantsi, batu na makaranta, ya aka yi mu'amala da su malaman makaranta, ina nufin daktoci da kuma profesoshi a makaranta?
Eh to, maganan gaskiya, daktoci ka san kowa da irin ɗabi'a shi kuma. Akwai zaka ga yanayi na mutum mai son ɗalibai ne, akwai kuma zaka ga wani shi ba ma son mutane ke gare shi ba, shi dai harkokin da zai yi ya zo ya na gaban shi ya fita. So ni alhamdulillah tun da na fara dai, wani lokaci yanayi dai na ɗalibi ɗan adam kuma za ka samu kaga kayi latti. Ka san kuma da malaman da kala-kala ne, kamar yadda na faɗa. Shi wancan idan ya zo, in ya shiga ma aji zai rufe aji ne. Shi kuma wannan idan ya zo aji, ƙofa ajin shi na buɗe, idan ka ma zo zai ce maka kawai maganan shi, me yasa kai latti, a je ka zauna. Shi kuma wani in ka shigo kawai za ka shiga ne. Shi kuma wani in ya rufe ƙofar nan ma, ko ƙofar ajin shi ba za ka tafi ba, saboda shi ko uzurinka ba zai saurara ba.
Karɓa ba.
Eh, kuma sannan attendance ɗinka, kamar yadda muke, idan kai missing guda huɗu ba za ka yi jarabawa ba ne ma, gaba ɗaya ba za ka yi jarabawa ba. So dole sai ka lura da shi, kowane malami ka fahimci yanayin shi, sannan ka zo ka tafi da shi. So mun samu alaƙa mai kyau tsakaninmu da malamai, har na zo na zama shugaban ɗalibai 'yan Najeriya da ke makarantarmu. Sannan kuma na zama ma shugaba a cikin ƙungiyar ɗalibai ta 'yan Najeriya da ke nan Sudan. Duka ina shiga jami'u in je in matsala ta faru mai wannan. Duka alhamdulillahi, wasu za mu je mu samu haɗin kai, wasu kuma sai mun ɗan sha wahala kafin a samu haɗin kai tafi da wannan.
A samu haɗin kai.
Eh.
Na'am. To Malam Muhammad da ya Zangina, kamar yadda kake ɗan gwagwarmaya zan ce ne ko ɗan ƙwato wa ɗalibai haƙƙinsu. Gurin zaka ga masu kallon mu na gida da na Sudan za su yi mamakin yadda ka haɗa shugabanci biyu. Ka haɗa kai ne shugaban jami'ar, ko in ce kai ne shugaban ɗaliban jami'ar ku, ko in ce 'yan Najeriya, ɗalibai 'yan Najeriya wanda suke karatu a Garden City, kuma a wani hannun kai ne sakatare ne ko kuma academic secretary na 'yan Najeriya gaba ɗaya a Sudan wanda suke karatu.
Academic
To Malam Muhammad, ya aka yi aka haɗa wannan kuma aka haɗa karatu kuma aka ci gaba, bacin kuma ga kuci ba kujibar ɗalibai da sauransu a ƙasar Sudan?
Eh to, abin da ya faru shine lokacin da muka zo ita jami'a ta Garden City, gaskiya mun tarar da ɗalibanmu na Najeriya muna da ƙarancin haɗin kai. Za ka ga kowa kawai sabgogin gaban shi yasa. Akwai ƙungiyar ɗaliban amma ba ta da wani ƙarfi. Saboda yanayi na mutane, kowa shi yana ganin kaman shi in dai matsala ba tashi ba ce to shi ba shi da, kuma in dai zai iya kare kanshi shi kenan. So lokacin da muka zo Makarantan sai muka ga ya kamata mu taho mu yi aiki gaba ɗaya, duk da mun zo daga jihohi daban-daban, kowa tunanin shi daban, kowa tarbiyyar shi daban.
Amma duk 'yan Najeriya ne.
Amma sai muka yi tunanin, to ya za a yi mu mu haɗa kanmu? Saboda ba a taɓa samun ɗalibai da suka zo da yawa ba lokacin mu. To sai muka fara da cewa bara mu haɗa 'yan mu, 'yan set ɗinmu kenan, 'yan shekaran mu, ba ruwanmu da wancan yana karantar architecture ne, wancan business yake karanta, wancan In dai a shekarar mu ka fara, kawai za mu tafi tare da kai.
In dai a shekarar ku yake.
So lokacin kuma mun samu wannan nasarar ne saboda duka muna haɗuwa a course ɗin da muke yi. Ranar Asabar mu kaɗai ke zuwa makaranta. Muna yin Islamic da Arabic da Sudanese studies. So a lokacin sai muka haɗa kanmu. To tun a lokacin muka dawo ma da su na gabanmu, kamar wani hamasa ta dawo jikinsu. Sai suka ga cewa kai, tun da har waɗannan yaran suka zo suka haɗa kansu, su ma ya kamata ma da. To a wannan lokacin ina ɗaya daga cikin jagorori wanda aka zaɓa waɗanda za su tafiyar da wannan abubuwan na ɗalibai. Sannan suka zo dai har lokacin zaɓe ya zo ya yi. A lokacin nan na yi takara da ni da Tajuddin. A lokacin ban samu nasara ba, duk da kankan muka yi. To shi yake shekaran ƙarshe. Sai aka ce to shugaban zaɓe shi da shi ma ɗalibi ne, ya zo ya yi, ya buga, ya kaɗa ƙuri'a shi. Sai ya ba Ridwan, ya zaɓa Ridwan. Yake ce min tun da ni ina da wata shekara a gaba, zan iya yi shekara mai zuwa. So kuma da aka zo zaɓe, kaga can na faɗi kawai. To shi ɗin sai ya ga kai, tun da ga za a yi zaɓe kuma na ƙungiyar ɗalibai 'yan Najeriya, yana tunanin cewa akwai wata abu da zan iya bayarwa yanda nake tafiyar da al'amurana. Suka zo suka kira ni, aka yi meeting, aka ce ya kamata muna so ka fito matsayi kaza, amma ka je kai tunani. Aka ce min zan iya financial secretary, ɓangaren kuɗi, ko academic secretary. Sai na duba na ga to menene ma dalilin zuwan ɗalibai Sudan ɗin, duka gaba ɗaya karatu ne. Na ce to gwara ne academic secretary. Wani lokacin Comrade Umar, a'a, wanda dai ina tare da kanin shi Umar Ashir Jobe, shi sunan shi Ahmad Ashir Jobe, tsohon shugaban ɗalibai 'yan jihar Katsina. Yake ce min to shi kenan ya fito takara. Kafin dai abin da ya faru ya zo ya faru. To shine muka shiga. Kaga can na bari, nan kuma sai ya zama na cewa a Garden City an bani ni ne kaman shura na ɗalibai. Duk abin da shugaba zai yanke ni ne.
Sai ya yi magana da
Sai su executive ɗin sun faɗo min kamar ni ne student legislative council, to ni ne chairman na wannan wurin. So dai har ya zama da kusan aikin nashi ma ni nake yi, saboda ɗalibai in sun zo, shi yanayin shi bai zama makaranta, ya kusa gamawa, ni kuma kullum nake makaranta, kawai to wuri na suke zuwa. Ni zan shiga musu wancan ofis ɗin. Kuma yanayi na ɗalibanmu, ka san yadda maktabobi suke a Sudan, ofisoshin. Idan ka je ofis, komai yana jin Turanci, shi Larabci zai maka. To kuma ɗalibanmu kuma ba sa jin Larabcin.
Larabci. Balantana Darijiya.
So ya zama na Eh, sai zai su ɗauke ni, ni zan shiga wasu ofis ɗin ne magana, a ce kaza kaza. So ina can ina aiki na a cikin nan gaba ɗaya ban ma sani ba ne. Ranan da za a zo a yi zaɓe, aka kira ni wurin zaɓe, aka zo aka yi zaɓe. To a ranar ina ganin duka zaɓen nan da aka yi, ƙuri'a uku ce kawai ban samu ba.
Masha
Gaba ɗaya kawai aka ce ni ne zan zama shugaban ɗalibai na 'yan Najeriya bayan Tajuddin ya gama. To kaji yanda aka yi a lokacin ina nan kuma nan kawai suka zama. Don shi tsohon shugaba na farko ma, ba na farko ba, shugaba na biyu,
biyu.
Anas kenan, yake ce min idan dan har na so na ce kai ni ku banni da aiki guda ɗaya. Ya ce idan fa jama'a Annabi Muhammad suka taru suka yi magana kan guda ɗaya, ta zama shari'a. Saboda haka kawai ba za ka wannan ba, ba za ka kauce ba. Dole kai za ka tsaya kai wannan shugabanci. To ka ji yadda aka yi.
To Malam Muhammad Zangiya, za mu kuma cikin maudu'in mu kafin mu dawo mu tambaye ka yadda ci gaba da kuma ci gaban da ka samo wa ɗalibai 'yan Najeriya a wannan shugabancin naka, ba wai iya na makarantar ku ba, a 'yan Najeriya baki ɗaya. To Malam Muhammad, mun dawo maudu'in mu a makarantar ku ta Garden City, ko in ce ajin ku da kai karanci information technology. Ko akwai wani course wanda yake baka wahala kafin ka samu kayi shi, ko kuma wanda kake mai karatu sama da na awa 20 ko makamancin haka?
Gaskiya akwai wani course guda ɗaya da Sai da ya kusan sa ni kuka ma. Saboda tun da nake karatu ban taɓa zuwa wai na yi ma course in yi karatu, in ƙara yin karatu, in shiga kuma na ga na fito ban ci ba. Shi ake ce ma OOP, yana nufin Object Oriented Programming.
To fa.
Object Oriented Programming kasance kawai mai kai jarabawa ma kai da aka yi jarabawa gaba ɗaya sai aka ce duka cikin kashi 100 kashi 37 ne suka ci jarabawa. To a lokacin ina wurin aka fito aka faɗa ma ɗalibai, sai na ce to ni fa bara ku je course ɗin nan ko mutum ɗaya ne aka ce ya ci. To ni na tabbatar ina ɗaya daga cikin wanda ni ne na ci wannan course.
Saboda
Saboda na san yadda ne karatu. Amma ya zama na sai labari ya canja. Kusan rabin mu, kai fiye da rabi aka faɗi. Aka zo aka ƙara zama zango na biyu. Aka ƙara buga wannan jarabawa. A'a, na ga na ƙara faɗuwa, sai da ta kai min idan ban ci jarabawa wannan ba za a dakatar da ni. Yanda muke tsarin, idan mutum bai ci za a ɗaga mai, za a yi wancan. Na zauna kuwa, sai na je na fahimta, sai na tattaro duka question ɗin yaya, saboda kuma yanayin malamin ma sabuwar malama ce, ba mu saba da yadda take tambayoyi ba. Sai na zauna na duba, na tattaro, na ga ya take tsara tambayoyi. Na ga tafi tambayoyi kan syntax ne menene. Sai na je na kwaso duka syntax ɗin na zuba su a fefa ɗaya, na kwaso duka coding ɗin na zuba su, wannan ma na ware sai theory ɗin. Sai da na gama karanta syntax ɗin gaba ɗaya suka zauna, sai na ɗauko waɗannan su ma na ɗauko waɗannan. Ina zuwa kuma na fara ganin syntax ɗin nan duka. To kuma shi ka san syntax kaman dokoki ne na programming, in ɗigo ne ɗaya baka saka ba ba zai yi ba. To ashe su ɗin ne dai su ne suke kayar da ni da ƙarshe na ka.
Wayannan ɗigungunan da ka raina kira.
Eh.
Dan Bahaushe ya ce icen da ka raina shi yake tsone maka ido. To Malam Muhammad, a ɗaya ɓangaren ko akwai course ɗin da ka fi kowane course jin daɗi wannan ma baka yi karatu ba ka shiga kuma Allah ya baka sa'a?
Eh, gaskiya akwai course kamar su computer ethics, kamar su computer skills, kamar su wannan management of information technology, kamar su kuma modern information technology. Idan ka duba shi modern information technology, a semester ƙarshe ake yi, ana tattaro kamar general ne na abubuwan da ka karanta ake maka. To kaga ko abu ne da kake harka da su yau da kullum, ka saba. Kaga ba sai kai dan ni ranar ma ce ma abokan karatu na ne, kun ga wannan course din, shi baya buƙatar karatu. Saboda menene? Abin da zaka zo ka yi kawai abin da kake ne yau yau da kullum shi za a tambaye ka. To kaga kuwa tunda kana wannan abin shekara 4 kana abin nan, dan yau za a maka tambaya kan shi. Har suke dariya saboda wani abu ma a cikin makaranta ma wasu confidence suke ce ma. Saboda ni idai za a je a abu kawai ba zan taɓa ba mutum
Rashin gwiwa, ka saugar mai da gwiwa, sai dai ka ba shi ƙarfin gwiwa.
ƙarfin gwiwa ba. Wasu kuma cikin makarantar ma kamar 'yan Sudan, su kuma kawai abin da suke ce mun "Never give up." Ba zan manta ba, shi kuma za mu yi wani abu ne a multimedia. Tun daga nan kuma da na je sai na zaɓa sunan abin da zan yi present a multimedia, "Never give up." To shikenan, su Ahmad Mahadi, su Samu Alsijid da kawai in sun gani sai dai su ce "Never give up."
Shikenan. To Malam Muhammad, za mu ƙara barin ka tafi ka sha ruwa. In yaso in muka dawo sai mu ji yadda kake tsara awowi kake yin karatun ka, ko kuma group discussion kake, ko kuma a kai kaɗai kake karatun ka. To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa da akwatikan talabijin ɗinku, za mu tafi hutun rabin lokaci. Bisalam.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, sannunmu da dawowa a cikin shirin namu na yau da gobe, wanda muke tattaunawa da ɗaya daga cikin ɗaliban manya-manyan jami'ar ƙasa nan, wato Garden City, kuma tsohon shugaban ɗaliban makarantar, kuma sakatare academic na ɗaliban Najeriya gaba ɗaya na ƙasar Sudan. Za ku iya kasancewa da mu, za ku iya sharakawa, za ku iya kawo gudunmawarku da kuma shawarwarinku ta lambobin da suke wucewa ta akwatin talabijin. To Malam Muhammad, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To Malam Muhammad, da za mu tafi hutu, ko in ce za mu tafi hutun rabin lokaci, kuma na so in tambaye ka wannan tambayar ta ya ake kake raba karatuttukanka kuma ga waɗannan hidimar ɗalibai, bi ma'ana group discussion kake, in kai group discussion kawai sai ka shiga jarabawa, tun daga ka kana hidimar ɗalibai har ƙwaya biyu ga jami'ar ku kuma ga Najeriya gaba ɗaya, ƙasar Sudan?
Eh to, yanayi idan ka duba ka gani, komai za ka ajiye shi a yanda ya dace ne. Sannan farko dai za ka duba menene ma makasudin da kake so da. Duk mun sani wannan karatu ne, wannan kuma harka ta ɗalibai kamar taimakekeniya ce. So idan ka duba ka gani, ko da yaushe dai da rana idan ma ka je gida ina ga ba za ka same ni ba. Kullum ina can ina nan. So amma abin da nake yi duka ina yi. Group discussion ina yi, sannan karatu ni kaɗai ina yi. Na ma fi yin karatu ni kaɗai. Saboda abun da nake yi, in dai na san ina da jarabawa, so in ka duba da rana bani da lokaci. So abin da nake, idan na koma gida zan yi sauri na kwanta da wuri. Idan na kwanta da wuri zan tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. In ma na sa alam, sai na ce ma abokanan da muke tare da su an ƙarfe kaza ta yi, ku tashe ni. To idan na tashi na fara karatun nan, in ya zama na fefa ƙarfe 9 safe zan yi ta. To idan na tashi kawai nafila zan yi. Na alwala ne, sallah. In na fara wannan karatun, zan ta yin karatun nan sai an kira as-salatu, in tashi na ƙara nafila raka'a biyu, in fito na yi sallah, in koma wannan dai karatun zan ta yi har sai na tafi makaranta.
Ka tafi makaranta.
So a lokacin nan duk abin da zan tattara zan tattara shi. Duk abin da nake buƙata. Sannan still muna zuwa makaranta kafin lokacin jarabawa. A can muna shiga makaranta kuma duka abokanan karatun mu za mu ko mu haɗu a masallaci, ko mu hau labirari, ko mu tafi can sama wurin da ba kowa.
Wannan ya kawo ideas,
Nan za mu zauna da irin su Salihu Suleiman Koko, su Umar Jobe, su Jalaluddin Aliyu Yar Abba, su Abdulhaq, su Ali Kabir, duka muna hawa tare da su, da su Ahmad Addariji, da wata kwana ma, saboda baran manta ba da lokacin da wata ma ka'ida, na manta abin nan cikin networking yake dai, wata ka'ida ce, wani protocol ne na transferring file. So muka kasa riƙe shi, sai muka mayar da shi da Hausa kawai, sai muka karanta shi da Hausa, sai ya zama da kuma ranan muna shiga jarabawa sai ya fito a haka, yana gani na na fito, abin da ya fara faɗa min kenan da muka riƙe shi da Hausa. Sai shi ya fara faɗa min, sai muka yi dariya muka tafa, ya ce kaga Shi Ahmad din.
Ya gaya ma me kenan?
Wani protocol ne na manta, NPS sai slash SMB. Ka gane? So port ne da ake transferring files a Ba kaman kaga FTP shine na File Transfer Protocol, wanda yake taimaka ma mutum ya ɗora abu a kan intanet, sannan kuma ya taimaka ma mutum wurin sauke shi, uploading da downloading. To shi yake taimaka. Kamar kuma irin su HTTP, Hypertext Transfer Protocol, shi kuma yana taimaka ma mutum ne ya ga abu a cikin intanet, so ya gani ya karanta. So wannan na manta na menene, kamar dai irin su Simple Mail Transfer Protocol, wannan na email ne. To shi ma yana cikin su. To sai muka ce mai kaga NPS, sai muka ce kawai Nafisa. Kaga suna ne da Hausa, ai zai taimaka mana.
Zai taimaka.
SMB, in ka duba duka SMB, sai muka ce Sambo. Idan ka ɗauka NPS SMB, zaka ga a Nafisa da Sambo an ɗauke baƙaƙen ne kawai, ka gane, sai aka ba haruffan. To sai ya zama na kawai mun riƙe shi a haka.
Masha Allah.
Mun fito sai in ce mai, yana ganin abin da ya mafara ce miki ne, ce Nafisa Sambo, na ce kai mutum na baka manta ba. To shine.
To Malam Muhammad, da dangane da abin da kake karanta, kake magana akan information technology ka karanta a ɓangaren kwamfuta. Yanzu akwai masu kallon mu, ko in ce akwai matasa wanda suke so za su karanci wannan fannin, amma ban san me fannin nan yake nufi ba. To Malam Muhammad, ko a gurguje zaka yi wa matasa magana, ko za ce zaka yi wa matasa ƙarin bayani, ko zaka yi musu wani enlighten haka, ka ɗan haskaka musu yadda course ɗin yake, in sun zo jami'a, ba ma ta Sudan ba ko ta bayan duniya ne, in ana yi za su san cewa tabbas haka abin yake nufi?
Eh to, kamar wannan tambaya, kusan wani ya min tambaya lokacin da muka gama karatu. Rigar da muka sa irin wacce an gama ake rubutun nan, muka saka IT. A taƙaice ana ce mai IT, Information Technology. Muka ce "IT was fun. I am glad I'm done." Sai wani ya ce, "To it's fun kamanya?" To ko a lokacin na yi jayayya da abokanan karatu na ce ni ban ji daɗi ba, all this sleepless night wanda mun zauna da ba bacci muna karatu, ku ce mun fun. Sai wani a gida yake tambaya na, wai dama information technology ka karanta? Sai yake tambaya na menene shi, shi bai ma taɓa ji ba. Sai nake ce mai ai wani ɓangare ne na kwamfuta, saboda mu a nan mun same shi ɓangare uku ne. Akwai sunan faculty din dama Faculty of Computer Studies and Information Technology. To sai ya rabu kashi uku: akwai information technology, akwai information system, akwai computer science. So shi information technology kaman wani abu ne kawai aka ɗan rage daga computer science, saboda yana harka ne ta yadda za ka yi tsari na database, yadda za ka yi web programming, ka tsara yaya intanet za ta kasance na wannan website kenan, yaya kuma za a tattara bayanan mutane ya zama yana wuri ɗaya, shine database administration. Sannan kuma yaya ma mutum zai yi creating software din. Idan ka duba a ita kwamfuta dama asalinta tana samun ma da ɗan adam sauƙi ne kan al'amura na yau da kullum.
Gaskiya ne.
So yaya za ka fitar da wani software da zai taimaka maka ka cikin abubuwan da kake yau ya zama ya yi sauƙi? So duka wannan da kuma su hadda maganar sadarwa ɗin, yaya sadarwa za ta kasance? Misali yanzu za ka ɗauka cewa networking da ake yi, so yaya za ka yi configuration ɗin wannan PC ɗin da wancan PC ɗin, ya za a samu sadarwa tsakanin wannan? Duka da su installation ɗin application, duka wannan yana koyarwa da shi. Wannan
Wannan shine a gurguje kenan.
Eh, saboda shi ya taɓa kowane ɓangare na rayuwa ne. Saboda yanzu ba inda za ka je, idan ka duba amfanin kwamfuta, ɓangaren likitanci akwai, ɓangaren alƙalanci akwai, ɓangaren al'amuran yau da gobe, duk wata munazama ko wani wuri za ka ga akwai wannan ɓangare na kwamfuta da ake dubawa da shi. A ɓangaren jarida.
To ai ita nan tafi kauri ake cewa ko nan tafi wari?
Ai to ai ka san da yake ana karatun, za ka kowanne za a yi ɓangaren shi, za a faɗa maka ga ɓangaren da yake. Shi yasa ake karanta wani course ana ce mai multimedia. Za ka ga har animation, ya za a yi ka creating cartoons, ya za a yi ka fitar da wani abu da waƙe, ka haɗa kiɗa da rubutu su zo su bada, ka fitar da wani saƙo ka bayar ga mutane.
Malam Muhammad da Ya'u Zangina, shi wannan sunan Kantsi, hijira ka yi ne ka tafi wani jiha ne ko wani waya ka je kai karatunka a nan, ko kuma a ina sunan nan ya samu asali na Kantsi?
To, Kantsi, mutane da yawa suna tambaya idan ne magana ma aka ce Zangina Kantsi, wai dan wani gari ne? Da a ce Zangina Kantsi Kaduna. Amma Kantsi nan tana cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
A garin mu kenan.
A garin Kano. So Kantsi dai a nan garin iyayena ne. Garin da aka haifa mahaifina ne, kakannina suna can, yan uwana suna can, dangina na can.
Masha
To shine ƙauyenmu ne, shi ake ce ma
Kenan ɗan Kano ne kai ma kenan, ba ɗan Kaduna ba?
Eh, ni in aka bi ta asali ni ɗan Kano ne, haifaffen Kaduna.
Haifaffen Kaduna kenan.
Eh.
To wannan, to Malam Muhammad da Ya'u Zangina Kantsi zan ƙara cewa ko kuma ba Kantsi?
Duka Zangina Kantsin shi aka fi sani.
Ya'u Zangina Kantsi. Akwai waɗanda ba za ka taɓa manta da su ba a harkar karatunka, irin wanda suke maka addu'o'i, ko kuma a wanda suka ƙara maka irin ƙarfin gwiwa, ko kuma a wanda suka baka abu na jiki kuma da na aljihu, ko kuma za ka iya tunawa da irin waɗannan mutanen?
Eh, gaskiya ba zan manta da mutane ba, kamar irin iyayena, dama su ne jigo, su suka ɗauko ni suka kawo ni. Sannan da malamaina. Sannan kuma da yan uwa da muka haɗu da su a wurin karatu, tun daga abokanaina na aji, tun daga firamare da inda na fara. Sannan da wanda kuma ma ba mu samu ma mun haɗu da su ba. Waɗanda kawai a wuraren sadarwa na zamani kuka haɗu da su, amma ko za ka ga yanzu nan mutum na jarabawa zai iya sakawa. Ina da wancan za su ce ya jarabawa, Allah ya ba da sa'a. Duka ba zan manta da su ba, saboda gaskiya kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a ita ce makamin mumini. So ina ganin addu'o'insu su sun ƙara taimaka min matuƙa wurin samun nasara a karatun nan namu.
Malam Muhammad Ya'u Zangina Kantsi again.
Muhammad Zangina Ya'u Kantsi.
Zangina Ya'u Kantsi ko Muhammad Ya'u Zangina?
Muhammad Zangina Ya'u
Muhammad Zangina Ya'u Kantsi. To Malam Muhammad Zangina Kantsi, akwai abincin da ka fi so ne, irin abinci wanda kawai ko ba a yi ma bismillah ba ka gan shi kawai zaka sa rai ma kawai sai ka ci, sai dai a rigima da kai?
Haye, to gaskiya abinci, ka san rayuwa ba ta tafiya sai da abinci.
Dole ne.
Sannan kuma zaɓen abinci, gaskiya ina so na ga sakwara da miyar ganye.
Ko ita ta sa ka zama bulbula ka?
Haba, wannan kuma ai full ne ai. Ai Sudan in ka duba da muka zo ai ba haka muke ba, ai full ne mai A to full ne kawai.
To full ne kenan. Gaskiya ne, na'am. Sannan kuma akwai abincin da bi ma'ana baka son sa ko kuma baka son jin kamshin sa?
Gaskiya abincin da bana ni gaskiya, musamman a inda muka fito daga Maududi, ai ko kaje da lokacin da su sun ce maganar abinci in dai Zangina Kantsi ne, ai shi ai haja ne. Kawai ko me aka kawo, abin da muka samu shi za mu ci. Ai da ruwan ciki ake ɗiban na rijiya.
Masha Allah.
To shine kawai abinci in har za mu ci mu zauna lafiya, za mu ci kawai.
To Malam Muhammad, a matsayin ka na matashi, kuma irin matashin ma dan bana bakwai a Hausa kenan, kuma dan gwagwarmaya, wani kira kake da shi da yan uwanka, ko in ce da yan uwanmu gaba ɗaya matasa, dangane da karatuttukansu da sauran abubuwansu na zamanto cewa kar su zama mutanen yan zaman banza ko kuma wani makamancin haka?
Eh to, babban kirana ga matasa shine ƙalubalen da muke fuskanta, kusan kowace al'umma tana fuskanta da shi, shine rashin aikin yi. Matasa za mu taso, wasu ma ba sa aikin yi, ba sa karatu. Kaga kuwa da matsala babba. Wannan ita take haifar da matsala, kaga mutum ya samu abokan banza ko ya shiga harka ta shaye-shaye ko dai ɗauke-ɗauke na abubuwan mutane. So maganan gaskiya, dole mu tace mu jajirce wurin neman ilimi a matsayinmu na matasa, sannan kuma da neman abin da za mu riƙe kanmu, saboda rayuwa kullum in yau mu ne, gobe ba mu bane. In kana ma tunanin akwai mai baka, wata ran zaka tashi ba mai baka. To saboda haka gaskiya matuƙa neman ilimi yana da amfani, saboda mu alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa maka, tun kafin na ƙara karatu na fara samun abin da nake yi, saboda ina ganin na fara koyarwa ne tun ina JS3, na gama JS3 na fara koyarwa.
JS3 kenan. Masha Masha
Zan je na koyar, in dawo kuma in je ne nawa karatun. Abin da za a bani ko banza zai mun wani abu, ba sai na tambaya a gida ba. Zan sai littattafai, zan sai biro, zan sai ma ƙannena fuska, ko lokacin jarabawa ma zan iya ɗauka in biya kuɗin jarabawa, zan kai kaina makaranta. So kaga yana da kyau mutum ya zama da abin da ya shagaltar da shi a rayuwa.
Mutum Muntazim kenan haka.
Yawwa, eh, ba wai wannan ba kuma yana hakan zai ga amfanin abin, kowa zai girmama shi. Amma mutum ya zauna ba karatu, ƙarfi da yaji zai ga ya zama bawa.
Na'am. To Malam Muhammad, gashi ka Ka to da ce ka shigo cikin shirin ka kana maganganu akan wannan, kuma ga lokaci yanayi mana neman halin nasu. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau da gobe, wanda ya zo muku kai tsaye daga akwatikan talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin ɗin New Africa, tare da ni Ahmad Sunusi Maihula, sai kuma bakon namu da ya kasance da mu, wato Muhammad Ya'u Zangi na kan ɗalibi a babbar, ko in ce ɗalibi a ɗaya daga cikin manya-manyan jami'o'in ƙasar nan, wato Garden City, kuma shugaban ɗaliban 'yan Najeriya, tsohon shugaban ɗaliban 'yan Najeriya, kuma tsohon academic secretary na ɗaliban Najeriya gaba ɗaya a Sudan. Sai mu ce ku biyo mu cikin, ko in ce ku biyo mu sati na gaba domin ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.